Ya ce ai kaga Allah ya ce a ciyar da talaka a ranakun yunwa. Ai ba wai ranar yunwa kaɗai ake ciyar da talaka ba. Amma me yasa Allah ya faɗi wannan? Sai ya ce Allah yana mana ishara da cewar duk sa'ilin da jama'a suka shiga ƙuncin rayuwa, to sadaka ta fi lada. Kaga kenan wannan ya dace da halin da muke ciki a yau. Domin wallahi mutanen da ke iya cin abinci sau biyu a rana yanzu ba su da yawa. Kuma in ka ɗauka kana aiki yanzu dan 50,000 an baka shi, 50,000 ba zai ciyar da kai ba. Kuma aikin ma da za ka samu na 50,000 ɗin mutum nawa ke? Mutum nawa? Ko 100,000 aka baka yau, abin da za ka ci ba ƙaramin fitina ba ne. Mutane magidanta, in ka san halin da suka shiga, wallahi abin tausayi ne. To yanzu ne lokacin garaɓasa, yanzu ne lokacin garaɓasa. Al'imamu Sharbini ya ce yusannul iksaru min sadaka, sunnar Manzon Allah ce a yawaita ba da sadaka a wuƙatul hajati, a lokacin da buƙata ta yi tsanani. Kaga kenan a yanzu mawadatanmu, manyanmu, masu halinmu za su gwada imani. Saboda haka a sai abinci a rabar matalaka.